Qala, sai annabi ya ce anta saddaka wa anta sahihun shahihun takshal faqara wa ta'malu gina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine kai sadaka a lokacin da kake lafiyanka lau, kuma kana kwaɗayin abin, kana son dukiyar, kuma ka ɗauka ka bayar. Takshal faqara, kuma kana jin tsoron talauci, amma tare da haka ka daure ka ɗauka ka bayar. Eh, sai ce wa ta'amalul gina, kuma kana kwaɗayin wadata, kana kwaɗayin ka tara kenan. Tunda ai yanzu idan kana bayarwa yaushe za su taru? Ko ba shine tunanin ba? In na ɗauka na bayar, to ai kuma ya ragu, ka rage kayan mai short ko? Annabi ya ce ka yi sadaka a wannan yanayi. Wala tumhil hatta iza balagatil hulqum. Kar ka sake ka yi jinkiri har sai zuwa lokacin da ranka ya zo makoshi. Qultu, ka zo ka riƙa cewa li fulani kaza wa li fulani kaza wa laqad kana li fulan wa qad kana li fulan. Kar sai ran da mutuwa ta zo nan kaɗan ya rige a zararan, kana ganin mutuwa miraran akan gadon asibiti, sannan ka ce a ɗauki kaza a ba mu wani, a ɗauki kaza a ba mu wani. Wato uwan ba ka gani kenan. Eh, wato ka fahimci ba za ka rayu ba. Ba wai ina ce maka ba lada ba ne, amma wancan ɗin da kake lafiyan kalau ya fi lada. A lokacin da kuma kana tsoron talauci, kana kwaɗayin kuma ka tara dukiyar, ka ba da kuɗin, musamman mutumin da za ka samu shi ke nan mishi aljihunsa ya ɗauka ya bayar. Wannan sadakar ta fi lada. Wannan sadakar ta fi lada. Kana da kuɗi, wani ya zo neman taimako a wajenka, kuma wannan kuɗin shi kenan maka, ko kuma ma wannan kuɗin ba zai ishe ka buƙatar ka ba, bare har ka ma wani buƙata. Kuma tare da haka ka fifita buƙatarsa akan buƙatar ka, ka ɗauka ka bashi. To irin wannan Allah ya ce ya fi son irinta. Saboda ka san me yasa ya ce kana lahiya lau kuma kana kwaɗayin dukiya, kana tsoron talauci? Saboda idan wa'innan abubuwan suka haɗu mabawa, yana da wuya iya yin sadaka. Ga ka kana lahiya lau, saboda kana tunanin ai yanzu lahiyan ka lau da sauran lokaci, bari nan gaba na yi sadaka ko. Sannan kuma gashi kana son dukiyar, sannan kana tsoron talauci, yanzu in na bayar ya rage min yawan dukiya na. To kaga in ba ka yi da gaske ba, to ba za ka iya ba. Yasa da an zo ana fi sabilillahi, da ka ɗau sa hannu wajen kan 500, sai shi ya ce maka a'a ba shi ba. In ka je kan 200, sai ya ce maka a'a ba shi ba. Kana zuwa kan ₦50, sai ce a'a ba shi ba. Sai ka je kan ₦10 da ₦20, sai ce to wannan wannan. Ba haka wani? Kamata ya kawai a ce sadaka kawai ka sa hannu, duk wanda hannunka ya taba kawai shi ke da tabe rubuci. Ko ba haka ba? Amma sai kaga mutum ya da haka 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 haka, bai ba so a gari, sai ya dan leka ta kulla da ya turo ya ce to kai, kuma in ya tashi sai dunkulo ya haka. Kana gaba abin da sai saka. Ba zai bari ba. Shi ɗan in ka biye mishi ba zai bakka ka je aljanna ba. Wallahi malam. Kuma idan kai kakka yadda ka ba da labari, ka ɓoye daga kai sai wa? Sai Ubangijinka. Ka tsira. Za ka ga abin da Allah zai ma lahira. Kuma wannan dukiyar da kake jin tsoron bayar da ita, kake tsoron talauci, ɗauka ka bayar, za ka ga sakamakon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma na qasa min malin sadaka, ba yadda za a yi sadaka ta tauye dukiya, ji manzo Allah. Haka annabi bakin da ya faɗi wannan maganar, bakin da baya ƙarya ne. In ko kaga kana ta tsoro, kai matsalar ta shafa. Dama baka yadda ba ne, baka da yaƙini, baka da tawakkali. Amma wallahi mai bayarwa baya rasawa. Ka'idar haka take. Wallahi ko ba a addini ba, hatta waɗanda suke ba su da addini sun yarda da wannan cewa mai bayarwa baya rasawa. Saboda in baka bayarwan, Allah ba zai baka ba. To ba a bayarwa kai aka baka? Kun bayyana? Ba a bayarwa kai aka baka? Haka za ka ga mutane suna ta faman wai ma Allah wayo. Allah za ka ma wayo? Dukiya fa ta Ubangiji ne. Ya ɗauka ya baka, kuma ya ce ga abin da yake buƙata kai. Allah ya ce ha antum me ha'ula'i tud'auna me Litunfiqu fi sabilillah, sai ce faminkum man yabkhal. Man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Sai Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Allah ya ce wallahi ga kunan dai ana kiran ku, ku zo ku yi aikin, ku zo ku yi taimako ma addinin Allah, ku raya addinin Allah, ku taimaka wa mabukata. Allah ya ce daga cikin ku akwai masu rowa, amma Allah ya ce duk wanda ya rowa kan shi ya mawa, domin shi Allah tuni mawadaci ne, ku ne talakawa, ku ne mabukata. Kuma ba wai batun maganan kaki ba ne abin ya tsaya, Allah zai kawo wanda za su. Kuma wallahi wa'inda nan da suka zo din ba za su zama irin kuma rubuta ba. To wannan duka yana daga cikin abubuwa makamantan wannan na abin da ya shafi sadaka a lokacin da kake mawadaci. Lokacin ma'ana kana da dama ka dama. An bayyanta? Kana da dama. Na taɓa kawo muku kissan wani mutum da ya zo wucewa cikin sahara, ya zo wucewa cikin wato wani guri cikin daji, kawai sai ya ga an haɗa hadari. Da ya ga an haɗa hadari sai ya ji ana magana a cikin hadarin. Wannan hadisi ne da ya tabbata daga annabi, annabi ke ban labari. Sai ya ji ana magana a cikin hadarin, suna cewa ku shayar da gonan wani, ku shayar da gonan wani, ku shayar da gonan wani. Ya ce yana tsaye sai ga hadarin na ta matsawa. Ya ce sai na ga inda hadarin nan zai zuba ruwa kuwa. Kawai sai ga hadarin kawai ta tafi ta tsaya setin wani gona tana zubar da ruwa, kuma iya gonan shi aka ruwa. Sai ya ce sai na matsa in ga waye mai gonan, kawai sai na ga mutumin ka kawai yana ta gyaggyara wajen ruwa na zuba, yana ta gyaggyara gonan shi. Ya ce ni ko na ga abin mamaki. Kawai sai na zo na samu wannan mutum nake tambaye shi, ke ce ba Allah ta Allah me yake faruwa ne nake ganin wani abin mamaki? Ya ce kamar ya. Ya ce tun daga can nake ji yana cewa a shayar da gonan wani, a shayar da gonan wani. Dan Allah wani aiki kake yi ma Allah ne har aka ambaci sunanka a cikin hadari, kuma mala'iku ne ke kiran sunanka? Ya ce ba Allah wallahi ka ga nan ba wani abu nake yi na alheri ba sosai. Ni dai na san in akwai wani abu nake na alheri abu ƙwaya ɗaya ne. Ya ce kaga wannan noman da nake? Ya ce eh. Ya ce idan na noma wannan hatsin sai in kasa shi gida uku. Ya ce kamar ya gida uku? Ya ce in na kasa shi gida uku, kashi ɗaya na iyalina ne wanda za mu ci ni da su, kashi ɗaya na mabukata, kashi ɗaya kuma irin da zan shuka shekara mai zuwa. Ya ce haka nake tsawon rayuwa na. To manoman ma haka suke yi. Kai da kake aikin gwamnati kake ɗiba albashi naira 100,000, 150,000, haka kake yi. Eh? Da ka ji ka zo, wai shi haka shi ɗan fa yake zuwa idan aka zo neman taimako wajen ka ko kuma ga abin taimako ya kama, sai shi ɗin ya tara maka tilin matsaloli. Har da matsalolin da baka san da su ba, shi ne ce akwai kaza, akwai kaza baka yi ba, kai ina ka ga daman yin sadaka. Ba haka yake yi ba? Sai ce akwai kaza, yaran ka ba an koro su tufis, yaya kaza, matan ka ma ba lafiya, wa mutu, zai ta maka lissafe lissafe. Daga nan kana kallon wannan sai ka ce kai ba zan iya ba. Ko ba haka ba ne? Shi kenan ya yi nasara a kanka. Madadin ka gane cewa eh akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, amma waye ke kai ba Allah ne ke yi ba. Shikenan ka jira yin Allah. Ka jira yin Allah. To shi yasa yake gaya mana gashi nan. Yanzu wannan bawa da ake shayar da gonansa bai isa darasi ba, cewa yana kasa dukiyarsa gida uku na noman da yake, kashi ɗaya gidansa, kashi ɗaya mabukata, kashi ɗaya irin da zai shuka shekara mai zuwa. Amma ka zo ka duba, ka je ka duba wasu a gidajensu har abinci na lalacewa ga mabukata nan. Yanzu fa daidai lokacin da ban dai san koya gaskiyar lamarin ba, daidai lokacin da ake cewa 'yan gudun hijira suna mutuwa da yunwa, a daidai wannan lokacin ne kuma aka ce wai akwai rumbun gwamnati a yankin Zaria na abinci ya lalace, ba ba mabukata ba. Allah ya kiyaye. Wannan yana daga ciki.
Da ya ce idan rai ta zo makoshinta sai kar ka cewa a ɗauka a ba maka kaza, mana yanzu kana wasiya kenan. To ina ma dai da kafin hakan ne, to sai Allah ya baka cikakkiyar lada saboda kayi wannan abin dan tsoronsa kadai, ba dan kaga mutuwa ba. Dan yanzu duk wata wasiya da kake cewa a ba mu wani kaza, a ba mu wani kaza, dan dai kaga mutuwa ne. Kenan da mutuwar da bata zo ba za ka yi haka ba. To sai yasa mu riƙa lura da wannan abubuwan da ke shedan yana nan da wayansa. Tun kafin a haife ka yi wayo.